Jama'a, ku gafara, manya na magana. Baba Putin fa ya ƙara musu wani babban babban martani wanda ya girgiza duniya. Baba Putin ya fito ya tabbatar wa duniya cewa a shirye yake ya harbo jiragen NATO guda 1000 a lokaci ɗaya, a daidai lokacin da suke shirye-shiryen yaƙarsa, a daidai lokacin da duk wata ƙasa da take cikin ƙungiyar NATO yanzu babu wani shirye-shirye da take irin yaƙar Rasha. Saboda Donald Trump ya ba ƙungiyar NATO, wato ya ba sojojin NATO izinin cewa a duk lokacin da ƙasar Rasha ta kai hari a wata ƙasa wata take cikin ƙungiyar NATO, to su afka musu. To fa Rasha bata tsaya ba, kai harin take. Kuma su kuma suna nan suna ta shirye-shiryen, kuma ya san suna shirye-shiryen, shi yasa fito ya ce ya a shirye yake a lokaci ɗaya harbo musu jirage 1000. Jirage ba fa ƙananan jirage, jirage marasa matuƙa fa, manya-manyan jirage irin su FF, irin su bamba bamba, irin su boska boska, irin wannan manya-manyan jiragen. Yayi musu alƙawarin cewa a shirye yake ya harbo musu 1000 idan suka sake suka yi yunƙurin masa taron dangi su kai masa hari. Baba Putin bai tsaya a nan ba fa, nan take muka ga ya tura jiragen ruwa na yaƙi, jiragen ruwa na yaƙi guda 20,500, guda 20,500. Nan take tura su dukkan wasu ɓangarori wanda suke bakin boda ta shi ta ruwa, wanda ƙasar NATO take tare da shi, wato wasu ƙasashe wanda suke bakin boda da shi kuma suna cikin ƙungiyar NATO da ma wanda ba sa cikin ƙungiyar NATO. Ya tura ƙwaya 20,000 na yaƙi da biyar na ruwa, banda ballistic missile wanda ya girke ta ko ta ina ta ƙasarsa, banda manya-manyan makamai da ya girke wanda ana tunanin cewa da su da nukiliya duk kusan ɗaya ne, antoni nukiliya, banda su, wanda gabaki ɗaya yanzu fa ba maganar Gabas Tsakiya ake fa, ba maganar Jamhuriyar Musulunci ake ba, a yanzu maganar tunkarar Rasha suke yi. Ita kuma Rasha ɗin bata tsaya ba, kun san shi ba a mai kurari. Shi Putin inda ka ce masa kar yayi, to sai yayi. A daidai lokacin da suka tara taron sojojinsu akan cewa su shirya a cikin shirye-shiryen yaƙi ko ta kwana, ko yau ko gobe, a daidai lokacin da ita NATO ta gargaɗi Putin akan cewa duk lokacin da ya kai wata ƙasa hari guda ɗaya wata ke cikin NATO wanda Trump ya bada izinin a siyaƙe shi, to a daidai lokacin bai daina ba, kuma ya ci gaba da shirye-shirye, kuma ya ci gaba da fito manya-manyan makamai, kuma ya ci gaba da ce musu cewa idan suka sake suka yi yunƙurin shiga ƙasarsa, ko kuma suka yi yunƙurin cewa za su yi amfani da ƙasashe na NATO su kai masa yaƙi, to a shirye yake harbo jirgi 1000 a lokaci ɗaya, kuma ya kai hari duk inda yake so ya kai a Turai, kuma sai ya mamaye. Saboda haka wannan shi ma lokaci ne na addu'a. Jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ba Putin
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wakilai da dama na ƙasashen duniya a taron Majalisar Ɗinkin Duniya sun fice a lokacin da Firaministan ƙasar Isra'ila ya zo yin jawabinsa. Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kashe musulmai masu ɗimbin yawa a cikin ƙasa da shekara 2, ya kashe mutane sama da 60,000 a ƙasar Falasɗin, wanda da yawa daga cikinsu mata ne da kuma yara jarirai wanda ya kashe. So kamar yadda kuke gani nan a taron Majalisar Ɗinkin Duniya ne, gashi nan a kan tebur yana shirin yin bayani, mutane kuma suna kan ficewa daga ciki. Nan kujerun da kuke gani duka kujeru ne na wakilai na ƙasashe da dama wanda suka riga suka fice daga cikin hall ɗin taron. Nan kuma gashi nan wasu suna kan hanyar fita. Su a taƙaice dai haka ya bayaninsa a taron Majalisar Ɗinkin Duniya ba tare da wakilai ba, ba wanda ya zauna ya saurare shi, saboda ƙasashen duniya sun fara dawowa daga rakiyar ƙasar Isra'ila sakamakon kisa da take na ta'addanci, wanda kawo yanzu sun kashe mutane da dama, kuma ba su da niyyar denawa. Ƙasashen da suke ba su makamai ba su da niyyar daina ba su makamai, domin su ne ƙarfinsu. Inda za su daina ba su makamai, da wannan yaƙin kawo yanzu bai kai inda yake ba. A yanzu ba a kashe adadin mutanen da aka kashe ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan da kuke gani a baya na taro ne na mutane dubun dubatan mutanen ƙasar Spain wanda suka fito zanga-zanga domin ƙiyayya ga ƙasar Isra'ila da kisan kiyashi da take mutanen ƙasar Falasɗin, sannan kuma da jaddada goyon bayansu ga mutanen ƙasar Falasɗin. Mutanen ƙasar Spain sun kasance kusan gaba-gaba a nan nahiyar Turai ƙasashe wanda suke goyon bayan ƙasar Falasɗin, sannan suke adawa da ƙasar Isra'ila ko kuma da kisan kiyashi da cin zali da ƙasar Isra'ila take wa mutanen ƙasar Falasɗin. Ƙasar Spain ta kasance ƙawar Isra'ila, amma kafin wannan abin, kafin fara wannan yaƙi, kawo yanzu ƙasar Spain ta fara raba gari da ƙasar Isra'ila. Hasali ma sun daina saida musu makamai, sannan kuma suna kiran sauran ƙasashen Turai, watan ƙawayensu, akan cewa su daina sayarwa da ƙasar Isra'ila makamai, saboda kisan kiyashi take, ba yaƙi take ba ƙasar Falasɗin, suna kisan kiyashi ne.
So ƙasar Spain ta tsaya tsayin daka fiye da wasu ƙasashen musulmai wajen ganin cewa ta kare haƙƙin mutanen da ake zalunta, watan mutanen ƙasar Falasɗin. Haka ake son shugabanni. Sannan a yanzu haka suna da ƙudurin cewa za su fita, ba za su halarci gasar kofin duniya ba da za a buga, matuƙar ƙasar Isra'ila za ta halarci wannan gasa.